Ce ka ce.
A ci gaba da kai kawo na fafutukan garan bawul da buga-buga wa dokar zaɓe, majalisar dattijan Najeriya ce tana duba yiwuwan fara tsarin nan na ba da dama wa 'yan Najeriya su kaɗa ƙuri'a su kafin ranar zaɓe. Sai dai ta tuni majalisar wakilai ta tare Najeriya take tsakure cikin abu da ta kunshe cikin garan bawul wa dokokin haraji wannan ƙasa. Ta ce ta maimakon kuɗin dino kaso 15 a madadin kuɗin harajin VAT, ta fitar da kaso 7.5 ne kuran.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara nanata wa 'yan Najeriya cewa da ba din turmutsa tsare-tsaren tattalin arzikin da suka tumurmusa 'yan Najeriya ba, to da yanzu Najeriya ta zama tarihi. Yana mai cewa tana tangal-tangal ɗin limewa ne ya karɓi shugaban ƙasa, shi yasa ya saita ta. Sai dai kuma duk da haka an ji gwamnatin tarayyar Najeriya na cewa ba za ta amince da ƙoƙarin da ake na ci gaba da ƙirƙiro jami'o'i a Najeriya ba, domin za a iya cika aiki a ɓangaren ilimi.
A ci gaba da tawo mu gama da rigamza da ake tsakanin Kariba Godi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Tsohon ministan shari'a Bakar Malamu ne bule na kare kai game da kalaman su kan lamirin shi da Obasanjon yayi.
A daidai lokacin da ake ci gaba da ruwan ridda daga cikin wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyar SDP da tsohon gwamnan jihar Kaduna ya buɗe tsallakawa cikinta. Yanzu haka hayaƙin rikita-rikita ya fara tashi cikin jam'iyyar da aka ji a jihar Kogi an fara nuna yatsa tsakanin 'yan jam'iyyar har ma ta balle gida biyu. Yayin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata ya bule na ga duniya ko masu wa suka koma jam'iyyar. Shine dai zai ƙara taka takarar shugaban ƙasa idan an tafi zaɓen fidda gwani. Wannan kuma bai hana ɗaga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufa'i, wato Bashir Rufa'i, ga wa duniya cewa wajibi duk masu neman sauyi su tsallaka cikin jam'iyyar SDP ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Juma'a babbar rana na 3902 diddin. Maganar kai kawo na yawan 'yar gala-galan ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Iko Jandan da ke kai kawo bayan ayyana cewa ya fa bar jam'iyyar PDP. Ya gi Jandan yana gani da tsafin shugabannin wannan ƙasa da ma dai jagororin jam'iyyun da a Juma'a nan ma dai ya yi gani da shugaba Tinubu. Cikin dai waɗanda ya gana da su har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida, tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar, da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar na inuwar jam'iyyar SDP Prince Adewale Adebayo. Bayan waɗannan gadi ne kuma alƙalma ke nuna da cewa a yanzu haka yayi gani da shugaba Tinubu. Da ake ganin cewa alamu ne na cewa Jando ɗin dai yana neman wata jam'iyya ce da zai faɗa bayan barin shi jam'iyyar PDP. Da tunakan jam'iyyar PDP tana mika kokon bara cewa ya dai kamata ya dawo cikin ta, bai kamata a ce ya barta irin wannan lokaci ba. Shi kuwa a gefe guda gwamna Simi Fubaran jihar Rivers da ke cikin tsumumuwa ne dai akan yashi yana ƙara rubuta wata wasiƙa zuwa ga zauren majalisar dokokin jihar Rivers. Da coci dai bayan wacce wasiƙa da ta farko tun da dai ta sha ruwa, ya ziga wata wasiƙar. Yana neman majalisar ta ba shi dama ya zo domin girke kasafin kuɗin 2025 kamar yadda majalisar ta buƙata. Bayan ya girke bayanan yadda aka yi da coci dai ya je majalisa, amma da ya samu an rufe mishi ƙofar shiga. A da aka coci yake mika kokombara majalisar ta ba shi dama domin ya zo ya girke kasafin kuɗin 2025 gabanta. Sai dai yana wannan ne sai gashi rahoto na nuna da cewa majalisar dokokin jihar Rivers din Ta riga ta ɗage zama ta sai baba ta gani bayan zaman majalisa ƙashin jagorancin kakakin majalisa Martin Amaewhule. Wannan ɗage zaman majalisa dai na nunar da cewa gwamnati Baran ba zai samu dama na gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 ɗin da ya nemi ya gabatar a 19 ga watan Maris ɗin nan ba. Sai dai a gefe guda su jigajigai a jihar Rivers ɗin tuni suka ɓula suna tabbatar da cewa ya dai kamata shugaba Tinubu ya shiga tsakanin hali da yanayi da yunkuri da ake na ganin majalisa ta tsige Simi Fubaran da ce wasu dai ma daman aka tsige Simi Fubaran fa. To fa za a ga sagege duwa da sakina dafa a jihar ta Rivers, domin dai shugaba Tinubu shi kan shi fa za a girgiza shi, za kuma a firgita shi da abin da zai fito daga jihar Rivers. A dakatun wuri yayi dukkanin mai yiwuwa na hana majalisar dokokin jihar Rivers ɗin fafutuka da take na gan ta tsige gwamna Simi Fubara. Tuni dai alƙalima ke na da cewa ana ci gaba da kai ruwa rana da buga ta taɓurzan siyasa ta kaci baka ci ba baka ci ba kaci a jihar ta Rivers. Da alƙalima ke na da cewa gwamnati Simi Fubara fa yana ci gaba da shan matsi daga majalisar dokokin jihar Rivers da ta ƙi mara kai har yanzu. Shi ko a gefe guda karibin fada shugaban ƙasa Daniel Bwala ne da ya bula yana mayar da martani game da furici na majalisar dokokin Amurka da ta ce ana matsin lamba wa al'ummar Kiristoci a Najeriya. Da cewa Daniel Bwala fa ba haka alƙalin man suke ba, babu wani matsi da ake yi wa Kiristoci a Najeriya. Idan kuma da hujjoji ya kamata a girke irin waɗannan hujjoji a madaitin 29 ga watan Mayu da shugaba Tinubu ya dafe madafi iko. Babu wani lokaci da aka tirsasa wa al'ummar Kiristoci a Najeriya a ko'ina a lunguna da saƙunan wannan ƙasa. Sai dai ita hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce dai ta ɓulla tana ba da diya wa matsala da aka samu na lokacin zaɓe a jihar Bauchin da ta ba da diya na naira 1,250,000. Farfesa Mahmud Yakubu na hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa na dai ya miƙa wannan diya. Da cewa shi dai wani mai tattara sakamakon zaɓe Adamu Yusuf ne ya samu matsala a lokacin zaɓen shekarar 2023. Da ƙarshen ƙashe dai ya samu matsala a kafan da muka ga cewa ya dai kamata hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan ta tallafa mishi, shine ta bashi wannan kuɗi naira 1,250,000 yanzu haka.
Sai dai kuma a gefe guda wani jami'in hukumar nan ta tara taran tattaro masu taɓe kuɗin Najeriya ta EFCC, Malam Bulama Abdulrahman da ya faɗa tarkon a tattara biyo bayan sojan gona da yi akan sayar wata kadara da kotu ta mallaka wa EFCC da aka yi gwanjan kayan shi, kuma ya sojan gona a matsayin shi na jami'in EFCC da ya ce shi ne zai sayar da wannan kaya, inda ya dafka damfara ta naira miliyan 35 da nan take aka ji kotun na yanke hukuncin a kulle Bulama Abdulrahman na shekaru 7, sannan ya biya wannan kuɗaɗe. Idan kuma ya jinkirin biyan kuɗaɗen to a ƙara ninka shekarun da zai, wato shekaru 14, sannan kuma ba za a ba shi zaɓi na biyan diya ko kuɗi wai dan kada yi waɗannan shekaru ba.
Ɗan Najeriya da yango alƙaluma daga hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC na nuna da cewa mai shari'a Nasiru Samunu ya mika wani Bulama Abdurrahman gidan gyaran hali shekaru 7 sakamakon ayyana kanshi a matsayin jami'in hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC domin damfara al'umma cayi. Wanda da aka yi mar haka, ai miliyan 20 aka ce sun yi wanka-wanka. Kaga haka zai zamo izina ga masu yunkurin yi a nan gaba. Ita ba dai hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin ya kamata ta ci gaba da matsin lamba na zuwa ne ke neman yi mata sojan gona da ƙarshen ƙarshe dai suke ɓata mata sunan da ya kamata ta taka birki daɗa. Da Najeriya ya ce, ai ko wannan sojan gona ya yi ma daidai Bulama. A ƙarshen ƙarshe dai gashi za a kwashe shekaru 7 ana cin gabza. In ce ko dai ya dawo da kuɗaɗe da yawan gawa ba Najeriya nan naira miliyan 20. Na Najeriya ya ce gani ga wani dai ya ishi wani inda kwaɗai da wulaƙanci Allah dai ya sauƙaƙa.
Daga shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a baya kuma mai goyon bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Alhaji Tukur Zaria ne ya zaburo na mai cewa lokaci ya tabbatar da duniya cewa su sun riga sun tattara ina su ina sun ba jam'iyyar APC dan bin tsohon gwamna El Rufa'i zuwa cikin jam'iyyar SDP. Da ya ce sai kuma dole su jawo hankalin mutane irin su sanata Kwamar Shehu Sanin da ke sukar tsohon gwamnan jihar Kaduna. Da cewar Alhaji Tukur Zaria bari su yi sabon karatun da za su ƙara tuna wa Duniya irin zunuban da tsohon sanatan ya shimfiɗa da ya ce ya kamata a wani shi ta kiyayi ramar tsohon gwamna Nasiru Ahmad El Rufa'i.
Abin da ke tafi da ni wannan gidan rediyo domin in yi magana ne akan dambarwar siyasa da ke faruwa a yanzu a Najeriya. Musamman waye gari da aka yi wa Nasiru El-Rufa'i ya aji jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar SDP. To akan abubuwan, akwai wani tsohon sanata na nan Shiya TV wanda yake ya zo yana wasu maganganu akan Malam Nasiru El-Rufa'i da kuma komar El-Rufa'i jam'iyyar SDP. Na farko dai, wannan sanata, ina so ka sani mu al'umman jihar Kaduna musamman muna ji, muna gani, kuma muna kuma saurari. Mun san abin da yake tsakaninka da Malam Nasiru El-Rufa'i a siyasance. Mun san cewa Nasiru El-Rufa'i, sakamakon sanata da ka tafi na Abuja, First January El-Rufa'i ka je baka taba ka mana komai, baka tsina namu komai, baka al'ummar jihar Kaduna amfanin komai ba. El-Rufa'i ya cire kai ya sa wani. Wane ne ya hau kujerarka kafi na sani. Amma daga ciki abin da ya sa El-Rufa'i ya tashe ka aiki mai da kai CC condemn a siyasa shine baka taba komai ba. Domin abin da zan iya tunawa, kayan yankin ka abu ɗaya ne na san ka taɓa yi. Na ji an ce wai ka raba transistor radio. Ni na san wani constituency project ɗinka kenan wanda taɓa jin kai. In akwai wani abun da kai, to ba duniya dai bata san shi ba. Saboda ka babu mamaki, kamar yadda na faɗa, duk abubuwan da ka zo kake farfaɗa akan Nasiru El-Rufa'i, mun san dama ba za ka taɓa faɗa alkhairi akan shi ba, so ba mu yi mamaki. Sannan abin da nake so in tabbatar maka, a cikin maganganun ka kayi wasu maganganu inda kace na farko Nasiru El-Rufa'i bai tamki talakan jihar Kaduna ba. Wannan magana ba gaskiya ba ce. Mu ne talakawan jihar Kaduna, kuma talakan jihar Kaduna ya san wa El-Rufa'i kuma ya san ya taimake shi. Kai kanka da kake hasada akan shi, kai shaida ne akan El-Rufa'i ya yake a jihar Kaduna, sabanin kai da kana sanata me kai. Sannan abin da kake magana, kake cewa Nasiru El-Rufa'i, babban maganar da kai kake cewa Nasiru El-Rufa'i ko ya fita ya koma SDP baya da tasiri a siyasa, to wannan magana kai da kanka ka san ba gaskiya ba ne. Idan Nasiru El-Rufa'i bai da tasiri a siyasa, me yasa kuka tada hankulan ku gaba ɗaya? Kai ka san yanzu jam'iyyar APC ta jihar Kaduna da 'yan jam'iyyar APC jihar Kaduna da 'yan jam'iyyar APC ta ƙasa gabaki ɗaya hankalin su ya tashi. Saboda me? Saboda El-Rufa'i ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar SDP. Idan bai da tasiri a siyasa, me yasa kuka tada hankalinku? Kai kana faɗan maganganu, mutane suna sauraron ka kuma sun san abin da ya faru ko sun san abin da yake faruwa. So mutane suna jojin maganganun ka, ina auna da reality abin da yake waki yake faruwa. Mutane sun san gaba ɗaya abin da kake maganganun da kake saboda hasada ne kake ma El-Rufa'i. Kowa ya san wannan. Kamar da na faɗa, a ruɗe kuke ku yan jam'iyyar APC, a ruɗe kuke da ƙasa da jihar Kaduna gaba ɗaya. To akwai wani abin da yake faruwa wanda ake tunani wannan in an yi zai ƙara dankwafe wai karsashi ko barazana da El-Rufa'i yake muku a siyasance. Shine a jihar Kaduna yanzu gwamnatin jihar Kaduna ce wane ne wane ne ko dai wane ne ke haɗa wannan gwatsugula a Kaduna ake kakkama wanda aka san mai bin El-Rufa'i ne, mabiya El-Rufa'i, masu ƙaunar El-Rufa'i ne, ana bisa ana kakkama. Daga ciki an kama Bashir Sa'idu, an kama Jimmy Lol, an buga an ga ba ci an sako su. Yanzu an kama Jafar, shi ma za ku buga ku sako shi, shi ma ba za ku samu wanda kuke nema bayan Allah. Amma abin da nake so in tabbatar muku, wannan kamun da kuke, wallahi taimakon El-Rufa'i yake, taimakon tafiya El-Rufa'i yake. Mu daɗi muke ji saboda mai saboda wanda ma bai fahimci El-Rufa'i yanzu yana ƙara fahimta wane ne El-Rufa'i. So alhamdulillah. So ni ina haɗa ku da Allah, dan Allah kar ku daina wannan kamun da ake mu masu ƙaunar El-Rufa'i ko to ku faɗaɗa, ku ƙara faɗaɗa, saboda mu ku faɗaɗa da mu El-Rufa'i ake ƙara fahimta. So dan Allah kar ku daina, ku ɗora akai. Sannan ina tabbatar muku, kamar yadda na taɓa faɗa, mu El-Rufa'i da ya koma jam'iyyar SDP, to da ni da ire ile na dama automatic ne, dama mu register mu tana manne da ta El-Rufa'i ne. El-Rufa'i ya koma SDP, to automatically mu da dubunnan mu ma automatically, kuma shaida ne kun ga alama ai. Saboda automatically ba sai na yaga takarda ta register APC ba, a yage take tunda El-Rufa'i koma SDP automatically ta yage. Wannan shine gaskiya magana. Kuma kamar da faɗa, ina magana da yawancin mutanen da ba su da damar da za su zo su irin wannan magana inda za a ji. Saboda haka magana ta tabbaya El-Rufa'i yanzu aka fara. In Allah ya so, in dai Allah ya ara mana lokaci da rayuwa da lafiya, wallahi magana akan tafiyar El-Rufa'i yanzu aka fara, ko magana SDP.
Tsohon jigon jam'iyyar APC a shiya ta ɗan jihar Kaduna da ya tattara inashi inashi dan bin tsohon gwamnan jihar Kaduna zuwa cikin jam'iyyar SDP, Alhaji Tukur Zaria kenan, lokacin da ya taso domin tabbatar da duniya cewa kalaman tsohon sanatan shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Kwamar Shehu Sani, akan tsohon gwamna fa akwai kame kame, kuma dole a sake mai sabon karatu, har ma da cewa fara kama masu goyon bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna da ake wani ganganci ne a siyasar wannan ƙasa.
To sai dai daga zaman zauren majalisar dattijan Najeriya da ta ce tana kai kawo domin garan bawuruwa dokan zaɓe a wannan ƙasa ne, alƙalin maki nuna da cewa hukumar shirya zaɓen tana duba yiwuwan garan bawuro dokan zaɓen da zai ba da dama duk ɗan Najeriya da yake so ya kaɗa ƙuri'a shi tun kafin ranar zaɓe ya iya kaɗa ƙuri'a shi. Ɗan majalisa Sanata Abdulaziz Musa Yar'adua ne da ya gabatar da wannan ƙuduri gaban zauren majalisar dattijan Najeriya. Da coci dai yana son majalisar ta ba da dama domin tattaunawa da garan bawuro dokokin zaɓe. Na ba da dama kawai da ɗan Najeriya da yake da muradin ya kaɗa ƙuri'a shi tun kafin ranar zaɓe ya kaɗa wannan ƙuri'a ba tare da taskaro ba. A coci dai wani lokaci 'yan Najeriya da suke da daman kaɗa ƙuri'a ba za su samu daman kaɗa ƙuri'a su ba.
Sabili da yanayi na aiki, musamman jami'an da ke aiki na soji da 'yan sanda da madar da tsaro cike tare ƙasar nan, da rundunar tsaron civil defense da sauran hukumomin tsaro da a coci dai za su samu dama na kaɗa ƙuri'a su tun kafin ranar zaɓe. Ya so a ranar zaɓe kawai za su gudanar da aikin su ne. A coci dai kimanin ma'aikatan hukumar shirya zaɓe mutum miliyan 1 ke aikin zaɓe. Haka zalika akwai jami'an sanda kusan 310,973. Akwai jami'an soja 93,495. Akwai jami'an rundunar tsaro cike tare ƙasar na kimanin 144,800 waɗanda dukkaninsu suna ayyuka a lokacin zaɓe daban-daban. Da ya kamata ce an ba su dama su ma su kaɗa ƙuri'a su tun kafin ranar zaɓe domin samun daman gudanar da ƙuri'a su. Ita ma dai tun a gefe guda majalisar wakilai ta tare Najeriya ta bala tana tabbatar da 'yan Najeriya su sha kurumin su. Ta yi dukkan maiwa wurin saisai ta garan bawulwa dokokin harajin da shugaba Tinubu ya aike mata domin ta sa masa sabon sassaban kowane ɓangare. Da kashen kashe dai ya zo harajin ba da Tinubun ya kudindino kaso 15 ta mai da shi kaso 7.5. Majalisar wakilan ta ce ta yi gyare-gyare a bangarori da daman gasken da a ce wata ta yi dukkan waɗannan gyare-gyare ne domin tausaya wa al'ummar Najeriya da tabbatar da ganin cewa ba a yi kudindine ne niyar kudindine 'yan Najeriya cikin dokokin harajin nan ba.
Da karamar hukumar Funtuwan jihar Katsina kuwa, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC, Alhaji Ya Uci Bauna ne ya taso yana yaba alkhairan da ya ce ga sunan kuru-kuru gwamnan jihar Katsina Dabta Umar Dikko Raɗa na yi wa al'umma, tare da kwamishinan muhalli na jihar Katsina Honorable Hamza Sulan, da shine wamban Faskarin da ya ce ya fasa ƙofar kawo abubuwan alasan barka, kowa na alasan barka da shi.
Na shigo wannan fili naku ne don in yaba ma mai girma gwamnan jihar Katsina da kwamishinan muhalli Hamza Sule Faskari, wanda yake ‘'ya'ya ne wanda suka riƙe mutanen jihar Katsina baki ɗaya, musamman kwamishina Hamza Sule Faskari. Kusan in ce maka ne tun lokacin NPN, PRP, GNPP, NPP ban taɓa ganin ɗan siyasa wanda ke ƙaunan mutane ba irin Hamza Sule Faskari. Ni yanzu ba barkaji, ni na ma inda jin Faskari local gama gaba ɗaya. Ya uci ɓauna ya tashi daga Funtuwa local gama ya koma Faskari local gama gaba ɗaya. Domin ai Hausa sun ce kaso mai son ka, duk inda mai son ka yake kaso shi. Siyasar Funtuwa ai mun yi ta, ba ka da wani ɗan huntuwa ɗan siyasa da zai iya daga man hammata, domin duk abin da ya yi abin da ne ma mutum bai yi ba. Ko dai hasirin ya za hasada ya zan Hamza Sule Faskari yana taimaka ma jama'a, yana taimaka ma masallatai. Yanzu yana tabbatar maka akwai wani abin da ya bani mamaki. Akwai wani ɗan siyasa yaron mu ana ce mai Aminu. Yaron nan ya mutu a ɓangaren harkokin siyasa da APC. Ina tabbatar maka duk jihar Katsina ba wanda ya ɗauki naira 10 ya taimaki iyalin wani bawan Allah nan. Amma Hamza Sule da duk maganar nan shekaran jiya ya ce a kai matar shi buhun masara, a kai mata buhun shinkafa, a bata naira 55,000, sannan a faɗi ta wani irin sana'a da za ta yi ta riƙe kanta kafin wani lokaci za a bata jari. Faɗi mana siyasa da ke wannan a jihar a yankin Funtuwa babu shi. Sannan Hamza Sule duk abin da zai baka abu ne wanda ya baka yanzu zai baka yanzu za ka gaishe za ka ɗauka ba flashin ba.
Kana nufi yanzu Hamza Sule yana da mashawarta na gari kenan?
A Hamza Sule yana da mataimaka ga sunan iri-iri, musamman Lawal Salimu, wani yaro ya Funtuwa lokal gama da ba irin alherin da bai gamu yan Funtuwa lokal gama ba. Kusa da azumin nan ya sa Hamza Sule ya ba masallacin unguwar Magaji Gada naira miliyan 1,500,000, ya ba masallacin Juma'a na cikin gari naira miliyan 1. Sannan lokal gama biyu, Faskarin Sabuwa, ya ba su naira miliyan 55, 57,500, ya ba su buhun shinkafa 500, ya ba su buhun gero 500. Ga sunan da iri-iri, musamman su irin Bala Abu Musawa. Bala Abu Musa kowa san shi waye shi a siyasa a jihar Katsina, kowa san kowa shi a siyasa Katsina. Suna tare da Hamza Sule Faskari. Akwai zan su Sule wanda ke dan Funtuwa ne, dukkan suna taimaka wannan bawan Allah. Sannan ina tabbatar maka da cewar akwai yan majalisa yanzu, akwai Ma'azu Bawa, Nasiru Ma'azu Bawa, yan Faskari lokal government ne, dan majalisa ne. Akwai Tata wanda ke dan majalisa ne Sabuwa, wanda ke dukkan da kana ganin su kaga mutanen ƙwarai, ba wanda za su yi maka alƙawari ba ne su kasa cika maka, dukkan suna da Hamza Sule Faskari. Kai musamman ma godiya ta musamman da su irin Shamsu Sule, su Abu Bala Musawa, wanda yake su suka tare aka yi wani zama musamman a gidan Sanata Abu Ibrahim, wanda kowa ya kai a siyasar jihar Katsina ka san waye Sanata Abu Ibrahim, kowa ya kai. Kai kujerar ma da ake magana ta sanata Hamza Sule Faskari a wannan tafiya da ake ta nasa sanata ba wanda ya ba da ƙuri'un da ya ba da a Karaduwa zuwa a ɓangaren sanata din. Saboda haka mu muna mafassan Hamza Sule fata alkhairi, ba wai magana sanata ba ƙaramar kujera, magana gwamna muke masa ko kuma shugaban ƙasa, domin ya cancanta.
Kada a ce Ko Hamza Sule da suke ne kun fara mai shara fage ne 2027 zuwa domin kujerar sanatan nan.
Ai Hamza Sule baka da mutumin da ya taɓa zama tare da shi ya ce yana son kujerar sanata ko yana son wata kujera. Ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina shi ma da duk Umar Radda akan kujerar da ya ba Nura Aka Funtuwa, saboda wannan yaro ya kamata saboda shekara 10 da ta wuce gwamnonin da suka wuce sun ba shi kujera sau ɗaya sau biyu dan ya cancanta. Sannan godiya ga musamman ga mai girma kwamishina Hamza Sule Faskari, domin a gabana yara 'yan ƙananan yara wanda yake suna ta wahala a siyasa ya ba mutum 13 kujerar muka nan take. Kuma ni ina ƙara jaddada mutane na indijin na Faskari local government, domin inda ake son ka nan zaka tafi.
Jigon jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Funtuwan jihar Katsina, Alhaji Ya Uci Bauna kenan. Lokacin da ya yana mai jinjinawa gwamna Umar Dikko ɗan jihar Katsina da kuma kwamishinan mahallin jihar Katsina Honorable Hamza Suleiman Ban Faskari kuma Sardaunan ƙasar Hausan, da ya ce suna ta faman taimakawa domin tabbatar da al'ummar jihar Katsina sun damu da su.
To sai dai can daga alƙalin ma'anar gabzar da ake fama da ita tsakanin tsohon ministan shari'a Bakarin Malami da matso shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da aka yi Obasanjon. Cikin wani littafi da ya rubuta nan munnar zagayowar na yawan shekaru 88 a duniya, ya ɓule na tabbatar cewa ba taɓa samun gwamnati fa da ta yi rigabza da cakwakiyar cin hanci da rashawa irin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Kuma ba kowa ba ne ya yi na ɗaya da mai ya yi takalmin ƙarfi a wancan gwamnati illa ministan shari'a Abubakar Malami. Ya fa karya inda ba kashi a cikin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, kuma shi da ma ya yi uwa da makarbiyan ganin an yi yafiyawa waɗanda aka same su da aikata cin hanci da rashawa, misali Joshua Dariye da Jolly Nyame. A cewar shi dai an yanke wa Joshua Dariye shekaru 10 a gidan kaso akan kwakuman naira miliyan 1,000 da miliyan 126. Shi ko Jolly Nyame shekaru 12 ne akan kwakume naira miliyan 1,000 da miliyan 640. Amma haka Abubakar Malami ya ja jiki da jarragaman ganin an yi musu yafiyan da ƙarshen ƙarshe da aka sake su. Sai dai Abubakar Malamin ya bula yana sukan lamirin Obasanjo da cewa waɗannan bayanai na shi fa ba su da hujjoji kwararan da zai iya girkewa a lokacin da yake yin su. A cewan Abubakar Malami dai ya biya tsarin Najeriya doka ce ta kirkire ta kuma doka ce take yin ta. A daka ba ni ne a matsayin na ministan shari'a zan ce a yafe mawa na kar a yafe mawa na ba. Magana ce ta taron shugabannin ƙasa suka yi matsaya na cewa ya kamata a yi yafiyan. Bai kamata kuma Obasanjo ya ɗaura wannan laifi da alhaki a kaina ba.
Daga babban birnin tare Abuja kowa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aka jana tabbatar da duniya cewa a irin mummunan yanayin tangal-tangal na tattalin arzikin da ya iske Najeriya lokacin da ya zama shugaban ƙasa, da ya yi gangancin kyaleta ba tare da ya jefa wasu ka'idoji da tsare-tsaren tattalin arzikin da ake ganin ya turguɗa rayuwar al'umma ba. To da tuni Najeriya ta riga ta lime ta nutse ta zama tarihin. Da Tinubu ya ce an kai wata irin matsaya da 'yan Najeriya kawai suna rayuwa ne ta ƙarya, kuma dukiyar da ya kamata a kashe domin jikoki ita ake karɓowa a matsayin bashi. A lafta wa 'yan Najeriya da ya ce wannan ne ya sa na cire tallafi na kawo su ka'idoji da dokokin da 'yan ƙasa suka dinga kwarmato da kororotan. Da Tinubu ya ce duk da haka kuma na ƙi cire su sai da aka kawo yanzu gashi nan 'yan Najeriya sun fara ganin sauƙi ya fara samuwa. Wannan ikirarin samar da sauƙin kuma na zuwa ne a dar lokacin da Tinubu ya ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa babu yadda za a yana ji yana gani a ci gaba da ƙirƙiro jami'o'i a tarayyar Najeriya, da ya ce za ka dai akwai ƙudurori a gaban Masar tarayyar Najeriya har guda 200 da ke ƙoƙarin ganin an kwakulo sabbin jami'o'i Najeriya, da ya ce ba wata sabuwar jami'a ake nema ba, a inganta na ƙasa tukuna. Ministan ilimin tarayyar Najeriya tun jiya Lausa Shebulla yana gaya wa duniya babban birnin tarayyar Abuja cewa da yawan 'yan masarajan tarayyar Najeriya da na wakilai sun rungumo ƙudurori na ganin an ƙirƙiro musu jami'o'i a tarayyar Najeriya. Alhalin Najeriya na da jami'o'i yanzu haka a wannan ƙasa da suka kai guda 278, waɗanda guda 64 na gwamnatin tarayyar Najeriya ne, 67 na jihohi, 147 masu zaman kansu, wanda waɗannan ma dukkanin su suna neman ganin an inganta su ba maganar sabbi ba. A saboda haka ministan ilimi ya ce gwamnatin Tinubu tana taka tsantsan, shi yasa ta ce a dakatar da ƙirƙiro sabbin jami'o'i a tarayyar Najeriya, a tsaya a yi ta aiki tukuru wajen ganin an inganta waɗanda ke ƙasa tukuna. Mai yiwuwa kuma ƙoƙarin inganta shugabancin a Najeriya ta hanyar sauya jam'iyyar da ake gani tun bayan ficewar tsohon gwamnan jihar Kaduna zuwa SDP yasa jam'iyyar ta fara wani irin girgidin da aka ga a jihar Kogi an samu barakar barkewar jam'iyyar SDP da ta rabe gida biyu, har ma tsohon jigon jam'iyyar APC Honorable Ahmad Atana rungumar ɓangare guda a matsayin sabon shugaban jam'iyyar SDP, da ya ce a jihar Kogi yanzu SDP dai ta samu sabbin shugabanni, saboda haka an riga an karta layi tsakanin ɓangaren Atan da kuma ɓangaren Moses Peter Orichan da shi aka zaɓa kuma bai akarewa adin shi ba tukuna. Shi ma dai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a tare Nigeria Mr. Adewale Adebayo ya danno yana gaya wa duniya a wannan rana ta Juma'a Cewa tun da ya shi ya yi takara a shekarar 2023 a wannan jam'iyyar ta SDP, yana maraba da zuwan duk wasu baki, amma a gaya musu cewa yanzu ba shi ne zai ci gaba da riƙe wannan ragama, don ko an je zaɓen fidda gwani shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP da ya ce akwai haske, waɗannan mutane ke shigowa kawai jam'iyyar SDP za ta kaɗa APC ne idan an tafi dandalin dire zaɓe. Adewale Adebayon da ya danno da bayani a wani rana ta Juma'a cikin wata tattaunawa ta talabijin ya ce dole ne ya gaya wa 'yan Najeriya cewa SDP na da karsashin da za ta kawo shugaban ƙasa. Saboda haka komawar Malam Nasiru Ahmed Rufai da wasu jigajigan 'yan ƙasa wani abu ne da zai ƙara mata ƙarfi, amma ba zai hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasar da ya ce ina da karsashi da karɓuwa cikin jam'iyyata, kuma zan ƙara tsayawa takara, ni ne kuma ɗan takarar shugaban ƙasa, domin zan kada duk wani wanda ke neman wannan kujera da ni kuma za a fita fagen fafata, wanda Adewale ya ce ina ganin haske, saboda haka ba matsala ne wai dan baki sun shigo cikin jam'iyyar ba. Maganar shiga jam'iyyar SDP ma ta ƙara jawo hankalin ɗaga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasu Ahmed Rufai, wato Bashir Rufai, da ya bulle na ga duniya cewa duk wani mai sha'awar ganin Najeriya ta sauya, an samu sabon salon sauke sa'ida ga 'yan Najeriya, to rugo kawai dan rungumar SDP da baban shi runguma, domin jam'iyyar SDP ce yanzu sabon sauyin da za ta taimaka wajen tattagar talakawan tare Najeriya zuwa tudun mun tsira. To sai dai mu da ke dama mun daɗe muna tattagar sakonnin masu sauraro, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa ɗan majalisa Abbas Tajuddin ya taimaka ya gyara mana turakun wutar lantarkin mu na rafin yashi da Kwaba. Shekaru da dama kenan muna cikin duhu, ko ya manta da mu ne? Sakon Salisu mai kokomba da kabeji rafin yashi Zaria. Daga Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce Uba Sani ya kamata ka gyara mana hanyar mu daga tashar ɗan Agoyi zuwa Madabba. Salam daga Hajiya Indo Tela da Hajiya Rahinatu da Hajiya Larai, matan Alhaji Dangude madakin Kwaba, suka ce wai shin gwamnatin Uba Sani ba ta yi da matan karkara ne? Siraja Hayi Gada Nasari ya ce Abdulkadir Shehu Mahuta, maganganun da kake yi ra'ayinka ne amma ba ra'ayin talakawa ba, mu dai ba mu tare da kai. An ce ka ce ku miƙa mana saƙona ga gwarzon gwamna Malam Uba Sani ya taimaka ya gyara mana hanyar mu da ta tashi daga unguwar Ganye zuwa unguwar Gama ta zarce zuwa Dokar Karji. Sakon Sa'ad Abdullahi Kaddi Kauri kenan. Sakon mana gaba kuwa na haɗin gwiwa ne na ƙungiyar mahauta da ke kasuwar kamfanin Zango, suka ce wai ina aka kwana ne game da gyaran kwatar mu? Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko suka na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 805 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma fa za su auna ziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju-wujun wuju kan abin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe gwado kira ikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro yadda mankaran tsiya hauro biya na kai komiyan kitsa kitimawara wa shugaba Zurwa da Bolan da baya na RPC da ke mulaka umbuɗerin malge hauro biyawa, musamman ritarewa hauro biyawa ba tafsai. Hauro biyawa utankala ankar musamman biya na tarewayan hauro biyawa a kwanan leƙur kawu a dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a yi utankala anka biye biɗerin hauro ka iya sa a yi kwai da ƙumbiya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun Birniyar kan shirya shirin na an ce ka ce.
Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.